Wato ban san hadisin nan sosai a aikace ba sai da na zama shugaban hukumar Hizba. Aka bani ma'aikata 10,000, 'yan Hizba 10,000 a kan local government 44. Kuma aka ce a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani da mummuna. Mala shi duk mutanenmu ne suke mummunan. Sai ka je wani gida za ka yi operation, sai a ce na sarki wane ne, ko na alhaji wane ne, ko na Mr. wane ne. Kuma ya bayar an zuba karuwai ana shan giya. Kuma kai ya fafi ƙarfin taka hular. Wataƙila ma ya sa a kwaɓe taka hular. In ka taɓa masa kaya, zai iya zuwa ya je ya samu gwamna ce, "Kai, yanzu kai zaka naɗa wannan yaron ya zo ya ci mutunci na? Cire shi." Zai ce yasa. Sai ka ɗauko fayil da safe za ka ofis, ka ji an sanar cewa mai ba gwamna shawara ko sakataren gidan gwamnati ko mai information officer ya ba da sanarwa cewa an kwaɓe mai girma kwamandan Hizba. Wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da baki, wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da hannu, wani munkarin kuma sai ka kishi a zuciya kai Allah ya isa ka wuce. To wannan hadisin sai an ɗora maka nauyi sannan za ka san inda yake aiki sosai. Sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da basirarka da hikimarka, in ba haka ba sai ka jawo aikin ya rushe gaba ɗaya. Ka yi amfani da basira. In aka zo aka ce an binciko gida kaza ga abin da aka yi, sai ka ce to na farko gidan waye, yaushe ake yi, su waye suke yi, a wani lokaci suke yi? Sai a ce ai da Mr. Wane ne, da Honorable wane, da Excellency wane, nan suke haɗuwa suke shan giya. A je a kamo su malam, ci a ka a kamo su. To ya za a yi? Na ce a yi non-arrest operation. A je gurin a yi kwabo da mota, a tada ƙura, a dawo. Ya je a tada ƙura, hankalin sai ta kai, me faru? Ai Hizba ne suka kawo farmaki. Allah, to ku share gudu mana. Dama ko sun tsaya ma ba kama su za a yi ba, so da ake su dan san ana aikin kuma su firgita. To aiki da musulunci malam ba ƙaramin wahala ba ne. Wannan fa a tsakanin musulmi kenan, ba wai waɗanda ba musulmi ba. A tsakanin musulmi wasu dattin zuciyarsu yayi ƙarfin da za su iya ruguje hukumar musuluncin an taɓa musu abin da suke na ɓarna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin wanda yake kunshe da hikima. Yace wani abin kayi da hannu, kai talaka ka sai mu ƙwace kwalban mu fasa. Talaka mun gan shi da kwalban giya, mu ƙwace mu fasa. Ci malam, to ya ka fasa ta ba ka fasa wancan ban ce to kai zan maka ka shiga wuta, baka ga shi babba ne. Shi in ya shiga wuta mai kai in ka shiga wuta ga talauci ga giya, shi aka bar shi, shi in ya shiga wuta ba ya shi na a duniya ba, kai mai kaci? Isa ai kai za mu raba da sako, kai ɗan ƙaramin ƙaramin suka je kai bi babu. An ci wani malami yana wa'azi sai tafi unguwar talaka ya ce, ya jama'a ku ji tsoron Allah, aljanna kaza. In an ce ga manya ci haɗa ya ƙyale su. Da sarkin garin ya sa aka kira shi ya ce, malam an ce kana taiwa talakawa wa'azi su ji tsoron Allah, mu baka mana. Ya ce to kuwa zai muku wa'azi, wa ma ya gan ku? Ai ku manya ne sai babba. Suka ce kamar ya babba ce sai Allah ne zai kama ku. Ce amma waɗannan ƴan ƙanana ƙananan, ya ce waɗannan ƴan ƙanana ƙananan ƙyalin da su duk murje su, kasu je su bi babu, amma ku kun ci a nan ko haɗu da shi a can. To shi yasa a nan sai wani abun kana kallo sai ka tsallake shi, ka ƙi abun a zuciyarka ka kaza. Wata rana na tafi Sokoto sai aka yi min waya, akara makalla gashi ana kiɗa da rawa a gidan gwamnati. Kasan ƴan Hizba su kuma samari ne. Malam mu je gidan gwamnati mai operation, na ce a kakkuji. Sai jama'a suka shige rediyo, mai girma kwamandan Hizba, ashe aikin naka ba dan Allah kake yi ba. Mu talakawa muna laifi ka kama mu, amma an gaya maka ana yin birede da biriɗi da laifuffuka a gidan gwamnati ka ki zuwa. Na ce na ki zuwan. To da haka abubuwan suna nan. Shi yasa wannan hadisin wato ya mana amfani sosai.
Sai mu ga ina ne mu auna mu lissafa mu ga ina za mu yi da hannu, mu auna mu lissafa ina za mu yi da baki, mu auna mu lissafa ina za mu ki abin a zuciyarmu mai Allah ya isa. Kenan sai ka wuce. To saboda haka.